Géttam ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Haula shahida. Saboda haka idan aka ce a kanmu za a yi magana, ba za mu shaida a kanmu ba. Allah kuma yana alƙalanci baya shaida. Al'ummatan baya ko ba su zamani da mu ba za su shaida ba. Da haka in aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ka isar? Na isar. Sai a ce ka shaida? Sai ce na shaida. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar inna arsalnaka shahidan, wato mai shaida ga kansa alaihi salatu wassalam, wanda alƙali ya ƙirga wannan a matsayin kususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi ƙarfin a nemo masa wani ya masa shaida. Ka isar, na isar, ka shaida, na shaida, magana ta kare. Alaihi salatu wassalam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, haƙiƙa mun aiko ka mai bushara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faranta ran mu'minai wanda suka bi Allah ya ce za su shiga aljanna. Yayi bushara cewa wanda ya aiki iri kaza dan aljanna ne, wanda ya aiki iri kaza dan aljanna ne. Bari ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni a dinga yi wa mutane bushara da samun aljanna, kada a dinga kore su. Bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru. Ku dinga bushara, kada ku dinga kore mutane. Ku dinga sauƙaƙawa, kada ku dinga tsanantawa. Saboda haka a irin bushara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Sai a ce kila wa man ya aba rasulullah, ya rasulullah waye zai ki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ada'ani da kal aljanna, wanda duk ya bi ni ya shiga aljanna, wa man asani faqad aba.
Allahu yanzu za mu gabatar da Shehu Mansur Kaduna domin a mun da gare shi kasancewar ana kan uzuri na tafiya yanzu haka kuma za a yi lallai bai kamata mu tsare shi a wannan wuri ba. A Maulana
Shehu Ibrahim Mansur. Haka sunan yake. Shehu Ibrahim Mansur. Galibi mutane sun tashi faɗa kurin suna ganin kamar sai a ce kawai Shehu Mansur. Mansur sunan mahaifinsa ne. Shi sunansa Ibrahim. Kuma tun yana halin tasowa ba a ce babba ƙarami, bai taɓa zama ƙarami ba dama can. Amma tun yana halin tasowa dama lakaninsa ne Shehu. Saboda sunan da aka sa masa a gidansu baya faɗuwa. Shine sunan Shehu Ibrahim. An sani duk gidajen mu irin haka haka suke. In aka sa mutum suna Tijjani ko aka sa mutum suna Ibrahim haka ko da wasu sunaye da wanda suke zaɓa a faɗa su a gidaje irin namu. To saboda haka tun mutum yana ƙarami za a samu wani sunan. Yanzu ai ga Shehu Tasu can a zaune ko? Yanzu ka zo ka ce za ka gabatar da malam Tasu, sunan mahaifinsa ne, su sunansa Shehu. Saboda sunan Shehu man Tijjani aka sa mai, shi sa ma tun asali sunansa Shehu. To haka shi ma Shehun wato ba wai don galibi sun mutane kuma sai Shehu Mansur ba su san masu ce Ibrahim din. Ibrahim din ne sunansa ai. Saboda haka Shehu Ibrahim Mansur Kaduna haka sunan ya kamata haka yake. Allah ya saka masa alkhairi. Ba ƙaramin jin daɗi muke ba ƙwarai da ganin sa a wannan waje, ba wai wannan ne kanansa na farko a garin nan ba, amma dai bayyana cikin taro haka, balle dai a nan namu da muke yi. To gaskiya wannan shine karo na farko. Kuma wato abin da yasa nake ƙara jaddada godiya da jin daɗi shine irin uzurrukan da yake ciki. Gashi yanzu nan aka faɗa cewa kuma tun kafin a zo aka gaya mu cewa a daren nan za a juya, dan ana sa ran ma sai an halarci wani maulidin a inda za ta. To ai kaga wannan bai kamata a ce mun tsare shi da uzurai ba. Saboda haka ne muka roƙi afuwar dukkanin wanda suke zaune, balle ga shugabanmu ya shigo, a Maulana Sayyidi Aliyu Usman Bashir, wanda kamar yadda aka sani wannan maulidin maulidinsa ne. Shi abin da ba ku sani ba, sai da ce ta mana kyautar sana. Wallahi da umarnin sai da ya fara zuwa maulidin nan, kuma tun da aka fara yake zuwa har yau ya taɓa fashi ba. Duk irin uzurin da yake ciki sai ka gan shi ya zauna. Galibi ma ba ma tsaye da rana sai mutum tuɓe shi saboda gudun abin da zai zo ya karo da yanayi da uzurinsa. To.
To amma gashi yau kuma ya wuni a cikin wani uzurin, domin yau an yi abin da ake cewa Faila Day a Kano, wanda an san dama ana kuma shi ke jagoranta. Saboda haka wuni suka yi suna kara kaina da mutane, a gajiya ake ƙwarai da gaske. Dan har ma yanzu nan a professor abokina yake gaya min cewa a Professor Sagir wanda suke tare yake ce da ni sai ya ce ba zai magana ba saboda ya gaji, zai dai zauna dan mintuna ya tashi. To ban iya cewa da shi a'a ba, saboda su ba a yi musu a'a, amma kuma raina ba haka yake so ba, kuma na san kuma ranku ba haka yake so ba. Amma dai a irin alfarmarsu da cewa kuma sai ya dace ta zaunar da shi a nan, to duk abin da ya yanke mu a gurinmu ya yanku, ba wata magana, ba mu da ja akan duk abin da ya yi. Amma dai yanzu muna roƙon alfarmarsa da kuma izininsa za mu gabatar da kamar yadda aka faɗa Maulanmu Shehu Ibrahim Mansur Kaduna, wanda yake shine zai gabata yanzu insha Allah. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار. أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار. وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب ماء سكن الديار. أيا صفة أيا صفة قد شبهت باسم فاعلين، متى جئت فعلا سرت حيرة عاقلي، فإنك جمع حيث أنت شؤونه. وقد جئت فردا دون شكل مماثل، فلولاك يبقى الحق حقا وما دري، ولولاك يبقى دائما المواصل. عليها صلاة الحق بالحق وحدها لئلا تكن بتراء في عين واصل. لا إله إلا الله ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إلا الله، أول لا إله إلا الله، آخر لا إله إلا الله، ظاهر لا إله إلا الله، باطن لا إله إلا الله، إسلام لا إله إلا الله، إيمان لا إله إلا الله، إحسان لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، شريعة لا إله إلا الله، طريقة لا إله إلا الله، حقيقة لا إله إلا الله، الله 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 لا إله إلا الله، إلا الله، الحمد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، والعبد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، الله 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 إله إلا الله، الله لا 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 إله إلا الله.
سيدنا مولانا محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي طهر قلوبنا بحب هذه الجوهرة الفردية، وأفاض على سائرنا من الود لهذه المعاني العلمية، وأهل عقولنا للتأمل فاقتدينا بتلك الأفعال الألية، وأيدنا بالعلوم المكنونة المخزونة الإلهية اللدنية، وشرفنا على سائر الأمم السابقة القبلية، وأنزل تشريفنا في محكم الآيات القرآنية: كنتم خير أمة أخرجا للناس. نشكره تعالى على هذه العطية، والصلاة والسلام على نبي هذه الأمة المخصوصة بهذه المزية، مظهر ذات العزة والعظمة والكبرياء والألوهية، ومفتاح مجلاك الوجود من كنز الأماء بالمحبة الذاتية، إنسان الكامل في المراتب الحقية والخلقية، الذي جرى ليلة مولده الأجائب الأجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية، وقيد البحيرة المعروفة بناهية الفرس بطبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دققت كمود النار الفارسية، 1000 عام لم تكمد لإبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية، وأصبحت الأصنام منكسة على رؤوسها لبدو الملة الهنيفية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان ما استقامت الملة الهنيفية. ورضي الله تبارك وتعالى عمن ختم الولاية المحمدية سيد الطائفة الصوفية الأحمدية التيجانية مولانا أحمد بن محمد بن سالم المضاوي الفاسي الحسني قمر الهداية، وعن خليفته وصاحب فيدته الأحمدية من تولاه مولاه بالحفظ والرعاية والحماية، وأعطاه القتبانية والجامعية والقوسية والبرزخية، شيخ الإسلام برهام يس صاحب الفيدة التجانية. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات الأكبرية، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المراتب العلية، صلاة أنتزم بها في سلك آل هذه المزية الفائزين بالدخول في هذه الدائرة الفضلية حق قدره ومقداره العظيم الأعظمية. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، فإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا أزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشكرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله Ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah. Wa'lamu anna fikum rasulallah. Wa'lamu anna fikum rasulallahi law yudi'ukum fi kasirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Sadaqallahu alazim. A shugabanni masu girma, a wa ala ra'asihim shugabanmu kuma ɗan shugabanmu kuma ɗan shugabarmu kuma jikan shugabanmu kuma jikan shugabanmu kuma jikan shugabanmu shine Saidi a Sheikh Ali Sisi, ɗan maulatuna Saida a Sheikha Muhani a Sheikh Alhaji Ibrahim Yas. Wanda yake so ya ga girma yana tafiya da ƙafafuwansa ya kalli wannan girma da ƙafafuwansa yana tafiya, to ya kalli nan. Mahaifinsa a Sheikh Usman Bashir, wanda ya san shi ya san wa aka ce. Mahaifiyarsa sai da Ummu Hani. Sannan kakansa ta ɓangaren mahaifiya, ta ɓangaren mahaifiya shine Alhaji Abdulmalik Ukene, wanda shine mahaifin Saida Bilkis, wanda shi yake faɗi a haƙƙinsa, wa habli wa hab Abdul Maliki muradahu bila sababin illa sudura qada'i. Sannan kakansa kuma shine shehin kowa. Wai na taɓa ji Shehu radiyallahu anhu wani yana tafsiri sai yake maganan cewa waɗansu mutane sun biyo Imam Hassan Sibbi alaihi salam suna zagin shi. Da Shehu ya zo wurin sai ya ce ni na rasa in za a zagi Imam Hassan me za a ce. Shehu radiyallahu anhu ya ce na farko dai Imam Hassan shine sayyidu shababi ahlul janna, sannan mahaifinsa shine sayyidul arab, mahaifiyarsa ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, sannan kakansa shine sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. To wannan in za a zage shi me za a ce? To shine wannan. Wannan yanzu in zaka zage shi me zaka ce? Saboda haka mun yi farin ciki da zuwansa domin ya sharrafa mu, kuma dama aikinsu ne kula da almajiransu. Allah ya ƙara masa lafiya, sai da kuma Allah ya ja mana kwananta. Sannan muna gaida ragowar mazan jiya, shugabanninmu waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yadda da su ya wanzan mana da su domin mu shaƙi numfashin gausi a cikin numfashinsu. Shine babanmu, malaminmu, kuma shehinmu, a Sheikh Malam Ishaq Abubakar, hafizahullah wa ra'ahu wa adama marqahu wa tawalla umurahu zahiran wa batinan. Wai Hausa suna cewa barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Shi dai a Sheikh Malam Ishaq Nuhu kana ganin sa kaga shi Malam Tijani. To kaga yaya Dr. Imam Nazifi kwamishina a da, gwamna a yanzu, Ba zai zama yadda ya zama ba? A to a gwamnatance kwamishina, sannan a faila gwamna. Kaga kuwa wato irinsu Dr. Imam Ashek Nazifi ba haka kawai ake haihuwarsu. Wallahi sai an yi wa irinsu Shomalan Tijjani Zangon Bare Bare hidima sannan su zo duniya. Ba su zuwa duniya haka kawai. Ka duba irin ayyukansa na alkhairi. Duk abin da zai taso na ɓacin rai wanda ya shafi sha'anin faila ga waɗansu mutane a gefe, to da ka saurari Imam Sheikh Nazifi sai ka ji hankalinka ya kwanta. Ce ashe akwai irin waɗannan mutane. To in dai akwai irin waɗancan, to waɗancan mutanen babu wani matsala a cikin abinsu. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan muna gaida na'ibi a Sheikh Malam Nasiru Ilyasu, muna gaida sarkin Sharifai Sharif Uba hafizahullah wa ra'ahu, muna gaida Alhaji Ali Muhammad mai ba wa gwamna shawara. Ni na ce gwamna ya yi sa'a, ka samu malami irin wannan a ce shi ke baka shawara. Gwamna ya yi sa'a, Allah ya sa ya ƙara riƙe shi hannu biyu, domin wannan kan mutumin kirki. Ka ji irin jawabansa, har sai da ya ɗauko mana ma magana. Ka san an buɗe wannan taro ne da suratun Najmi, wanda Shehu radiyallahu anhu ke cewa wai iza ma talattali sifatu nabiyina biwan najmi amsa lil haqiqati dariya qadasna alaihi rabbuna bi kalamihi fama za a sabar hau isbi wa haqiya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun madad dahari la yati bi haqiqa walakinna madhal madihina tashaffu'un fa yashfa'u li daha li ajli maqaliya. Lokacin da Shehu ya zo tafsirin wannan sura, da ya zo sai ya ce fa'auha ta'ala ila abdihi Muhammad ma auha, sai ya ce abhamal amra tafkiman li sha'anihi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce unzurul farqa bainal maqamain, unzurul farqa bainal maqamain. Musa alaihi salam kallamahu Allah ta'ala wa najahu wa qassa alaina ma jara bainahuma fi tilkal munajat. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khuzha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wa dhumum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra izhab ila fir'auna innahu daga. Shi ya ce kun ji ko komai an gaya mana. Yace amma da ya ɗauko munajatin shugabanmu sai ce fa auha ila abdihi ma auha. Kalli yadda ya buɗe sura, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana. Ka kasa kunne zaka sha labari ko? Summa dana fata dalla, ka ce muna ji ya Ubangiji. Summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdi ma awha. Wai buzu ne ya tsinci kuɗi, dakta. Buzu ya tsinci kuɗi. Da ya tsinci kuɗi sai ga mai kuɗin ya dawo bayan ya ɓoye su. Da ya dawo, ka san mara gaskiya ko cikin ruwa ya jibi. Da mai kuɗi ya zo yana kallon fuskokin mutane sai suka haɗa ido da buzu. Sai ya ce mallam kuɗin kana sun ka faɗi? Ya ce ƙwarai. Ya ce gaba ƙan leda? Ya ce ƙwarai. Ya ce ‘yan murtala murtala? Ya ce ƙwarai. Ya ce ban gane su ba. To kaga shi ne nan aka yi ai sun madana fata dalla fakana ƙaba ƙausain au adna wai fa auha ila abdi ma auha. Ai ya kamata mu sha labari ko? To shine Shehu ya ce to ka gane bambanci tsakanin Musa da shugabanmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan ne zaka gane annabta ba iri ɗaya bace. Idan iri ɗaya ce, ya za a iya ce a karɓi annabtar, a karɓi manzancin, a karɓi duk makaman da aka bashi, ya dawo ya zama sahabi?
Ka lura da wannan, ka lura da wannan. Gwamna ya ce a karɓi makamin da aka bashi, zai je wurin wani gwamna ya zama hadimin shi. A kasan dama matsayin ba ɗaya ba ne. Sai da Allah tabaraka wa ta'ala ce masa, ya Musa inni istafaituka alan nasi bi risalati wa bi kalami fa khuz ma ataituka wa kun minash shakirin. So da haka muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan mazauni mai albarka. Kuma muna gaida Khalifa Malam Habib Abdulhamid, muna gaida ɗan uwa mai albarka da muka zo muka same shi nan yana ta faɗakar da mu irin haƙƙoƙi na sha'anin Annabi alaihi salatu wasallam. Shehin Mushe Ibrahim, Allah ya ƙara mara yadda, a cikin Riyadu Tafsir ya kawo mana wata hikaya wadda duk mai hankali sai ya tsoraci wallahi yin wargi a cikin janabin Annabi alaihi salatu wasallam. Wannan hikaya ita ce hikayar Mansurul Hallaj. Mansurul Hallaj wani bawan Allah ne daga cikin waliyan Allah. Shehu radiyallahu anhu ya ce Ibn Arabi al-Hatimi a cikin mashhadinsa ya shiga wata halara ƙasaitacciya, sai ya ga annabawa birjik a ƙasa a zaune a kan tabarma, ga kujera katafariya an aje, annabi zai zauna, amma bai fito ba sallallahu alaihi wasallama. Sai shi Ibn Arabi ya kalli Annabi Ibrahim ya ce, Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimullah, Isa Ruhullah, Nuhu Najiyullah, Adamu Safiyullah, kulluhum julusun alal ard, wa wal Mustafa sallallahu alaihi wasallama wal jalisu ala hadhihi al kursi faqat. Sai hankalinsa ya tashi, sai yana waige-waige yana neman wanda zai tambaya. Sai Annabi Hudu sai ya taba shi, sai ce da Allah wane ne zai zauna a kujerar nan? Sai ce au, kai baka ma san abin da za a yi ba ka zo nan? Wa ma ya kawo ka nan? Ya ce ainihin da ka gani duk annabawa ne, ba wani ba su ba. Sai ce zuwa muka yi muna nema wa Hallaju gafara. Me yayi? Sai ya ce hadisi ya karanta, shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati. Da ya karanta hadisin a zuciya sai ce al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama qadaruhu a azamu min himmatihi. Annabi alaihi salatu wassalam matsayinsa ya fi himmarsa girma a wurin Allah. Ya ce da a ce himmar annabi ta kai ƙadarinsa da ba ɗan wuta ko ɗaya, saboda da ya so da ya ceci kowa, amma sai ya keɓanci cetonsa ga ma'abota manya-manyan zunubai. Yana faɗin wannan a zuciya sai annabi ya bayyana a gaban shi, sai ya miƙe. Annabi ya ce zauna, tambayar ka zan yi. Na hannu ma'ashar al'arifin na ataqidu anna al-abda idza fana fi zati Allah tabaraka wa ta'ala fal haqqu huwa lisanuhu allazi yatakallamu bihi. Yace ƙwarai kuwa. Sai annabi ya ce fa ma zambi fi kalamin qultu wal haqqu huwa lisani fi. Hallaju, mu jama'ar masana Allah ba mun kudirce a zuciyarmu cewa bawa in ya ƙare cikin zatin Allah, Allah shine harshen da yake magana da shi ba. Sai ce ƙwarai ko ya Rasulullah. Sai ce to yanzu Hallaju ni me laifi na a cikin zancen da na yi, amma Allah shine kwaɗan harshen da ya magana, ni me nawa a ciki? Sai ce ta'ibul lillah, ta'ibul lillah, ta'ibul lillah. Sai manzo Allah ya ce min sharɗi qabuli taubatika an tuqtala bi sayfi shari'ati. Daga sharaɗin karɓan tubanka shine a yanka ka da takobin shari'a. Shine ya fito ya dinga yin wannan zantuttukan, subhanaka subhani wa isyanika isyani, wa ma fil jubbati illa Allah. Yi ta yin waɗannan maganganun har aka yanka shi. Ina suke cewa man Arafa al-haqiqata falyasunha wa illa sawfa yuqtalu bis sinan ka hallajul mahabbati istabaddat lahu shamsul haqiqati bitadani. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Sai di Malam Abbas Sadauki Sannan muna gaida Malam Ahmad Sukairij, ɗan ɗaya daga cikin manyan shehannanmu, shine a Sheikh Malam Abduwa, wanda dama in ka ga shi Sheikh Malam Ishaq Abubakar, to dole ka tuno su Sheikh Malam Abduwa, makamantansu Sheikh Malam Sheikh Usman Bashir da sauran shugabanninmu dai. To ga ɗan sanan shi ma a zaune a wannan mazauni. Sannan muna gaida wato a Dr. Sheikh Umar Kani, wanda mahaifinsa yana daga cikin abubuwan mamakai na zamani, duk kuma a cikin wannan faida tamu ta Tijjaniya, shi ma muna gaishe shi. Sannan shi ma abocin wannan zama shine Dr. Muhammad Nazifi. Sannan muna gaida babban limaminmu, limamin wannan gari mai albarka, shine Imam Sheikh Lawal Abubakar. Muna gaida kuma na'ibi Malam Nasiru Ilyasu, shi ma muna gaishe shi. Muna gaida liman, muna gaida na'ibi, muna gaida duka 'yan uwa baki ɗaya. A 'yan uwa, ni ba majalisi zan yi ba, na zo ne don in gode wa Allah. Ina zuwa wuraren maulidai da yawa, amma dai maulidi irin wannan to yana da wuya, domin Dr. Nazifi Bichi idan ya kira ka taronsa, wallahi ka tabbata shi Ibrahim ne ya kira ka. Shi bai da komai in ba na shehu ba. Rayuwarsa duka, ayyukansa duka, maganganunsa duka, ɗawainiyarsa duka. Shi yasa na ce ko me nake yi, ko ni nake maulidi yau zan bari in zo, saboda matsayinsa a faila. Kuma sannan rukon da yi wa shehu, rukon da yake wa 'ya'yan shehu da jinin shehu. Yanzu muna gani fa sai dai Ali Sisi ya shigo, jikan Shehu Ibrahim, amma shi bai ga jika ba, shi shehun ya gani. A lura da kyau da yadda ya karɓe shi, da yadda ya sauka a mazauninsa, ya ba shi mazaunin. Kuma ga shehin namu ko rawani babu. Ko? To amma shi ya san me ke cikinsa. Saboda haka na zo ne ina so in ƙarfafi 'yan uwanmu da suke tare da shi, wallahi su dage. Dr. Nazifi, Shehu Ibrahim yana amfani da shi, domin Allah tabaraka wa ta'ala yakan yi magana da kai ta hanyar wani. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin magana da kai ta hanyar wani, to haka shehu zai iya yin magana da kai a harshen wani. Ai muna zato cewa jiya ne annabi ya zo ko alayhi salatu wasallam, amma me ya ce shi? Ahabadani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam, waja'alani fi safinati fi sulbi Nuh, wa qazafa bi fi an-nari fi sulbi Ibrahim, summa lam yazal Allahu yanquluni ko yunqiluni min al-aslab al-karima ila al-arham at-tahira musaffan muhazzaban la tatasha'abu shu'batani illa kuntu fi khairihim. Shine shi yake cewa ta dawwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karman muqaddasa. Saboda haka wannan taro mai girma taro ne na godiya, kuma taro ne na soyayya. Yan uwa, godiya babu abin da yake gabansa, babu abin da ya fi godiya. Yasa Shehin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa ashukru babullahi al'azam, godiya ƙofar Allah ce wacce take mafi girma. Duk ƙofofi akwai lokacin kulle su, amma godiya babu lokacin kulle ta. Don haka Iblis lokacin da ya so wa 'yan adam tsiya, bai je ƙofar sallah ya tsaya ba, bai je ƙofar azumi ya tsaya ba, bai je ƙofar zakka ko hajji ba, sai ya zo bakin ƙofar godiya ya yi zaman dirshan. Me ya ce? Sai ya ce sun mala'atiyan nahu ko min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Zan zo musu ta gaba, in zo musu ta baya, in zo ta dama, in zo ta hagu. Ya Ubangiji, ba za ka samu mafi yawancinsu masu godiya ba. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce mun gode da bai ce zai zo ta sama ba, ya ce zai zo ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. To shikenan, in ya zo sai mu tuba, sai Allah ya karɓi.
Da shedan zai zo mana ta sama, ko tuban ba za mu iya yi. Don haka Maulana Sheikh Ahmad Tijani, sahibul qurbi wat tadani, saqana Allah min faidi madadi bi azamil awani, yake cewa a annasu kulluhum garqafi bahrun ni'ami illa annahum la yashkurun, wa idza arada Allah bi abdin khairan wa an yaj'alahu min khawasi ibadihi arrafahu ma alayhi min an-ni'ami wa alhamahu shukraha, fa kullum mun'amun alayhi wal maqsus man shahadaha. Shine wannan maulidin. Kowa ka gani Allah ya mai ni'ima da annabi, amma Jacob bai gani ba, Emmanuel bai gani ba, Samuel bai gani ba, Joseph bai gani ba, sannan Tankwama bai gani ba, Mudi bai gani ba, Tanimu bai gani ba, Barau bai gani ba, Korau ma bai gani ba, Zaidu da Amru ba su gani ba. Amma mun gode wa Allah da mu Allah ya sa muka gani. Saboda haka wannan taro ne na godiya ga Allah. Allah mun gani, mun karɓa, mun gode. Shine maulidi. Allah mun gani, mun karɓa, mun gode. Dan lokacin da zai ba mu shi ce mana yi hazihi hadiyatun minni ilaikum fa'arifu qadraha wa waqqiruha wa azimuha. To shine muka karɓa. Shine shehu yake gaya mana cewa wallahi kar ku yi wasa. Huwal habibul lazi asral habibu bihi Jibrilu khadimuhu wal haqqu najahu. Dan haka wani lokacin an zo wurin maulidi za a riƙa jin Dr. Nazif yana yin waɗansu maganganu ka kasa gane ba. Ita soyayya haka take. Lisanul mahabbati a ajamiyul li ghairi ahli. Amma kuma in aka samu ahalin jin maganan za su tadda shi lisanun arabiyyin mubin. Wai zamanin Annabi Suleiman alaihi salam, wani bawan Allah yana aiki a ƙarƙashin Annabi Suleiman alaihi salam. Wata rana sai ga wata baiwar Allah ta fito daga cikin gida wurin mata, ita ma tana aiki. Sai Allah ya jarabce shi da santa. Sai ya tare ta ce, baiwar Allah, na daɗe ina son ki, da Allah ki yadda ki aure ni. Sai ta ce, a ni ba soyayya ba ne kawo ni nan, aiki ne kawo ni. Sai ce, wallahi da za ki amince da ni, duk abin da kika ce in yi zan yi. Ke bar ki ji, da za ki ce in kifo da ƙubban nan ta faɗo kan Annabi Suleiman, wallahi zan kifo mai da shi in wuce ba abin ne. A'a, to ka san shi kuma Annabi Suleiman a zamaninsa duk maganar da kai iska tana ɗaukowa. Karab sai ji, sai ce aljanu su ɗauko shi. Kamun ka kifta ido an ɗauko shi, sai ga shi a gaban Annabi Suleiman. Ya ce, ka ce me? Ya ce, faɗin ji. Ka ce in ta so ka za ka kifo min da ƙo. Ya ce, la ta'ajal ya nabi Allah, la ta'ajal ya nabi Allah, la ta'ajal ya nabi Allah, inna lil mahabbati lisanan, inna lil mahabbati lisanan la yatakallamu bihi illa al muhibbun wa la yafhamuhu illa ahluhu, fa innahum yatakallamuna bi lisanil jahli wal junun la bi lisanil ilmi wal aqli. Sai ce, na gane, je ka. Ya ce, kakka gaggawan halaka ni ya annabin Allah. Ya ce, ka sani wannan abin da ka jefa ba yadda ka ɗauke shi ba, yare ne muke yi. Ya ce, yare? Ina jin maganan ka ce yare. Ya ce, wallahi yare ne. Ya ce, wani irin yare? Ya ce, mu biyu muke ji wallahi, daga ni sai ita. A ko a yanzu ba haka ake ba? Saurayi zai je wurin budurwa, ya je yana gaya mata, wallahi in ba ke bari jiya, wallahi in ba ke ba zan hau kwalta tirela ta hau ciki na. To yanzu idan wani ya je zo ya gaya wa iyayenka ce ku je ku tari ɗanku ba, wallahi zai je hau kwalta. Ai kaga yare ne ita take fahimta, kai da kai satan amsa ba abin da ake nufi aka ce ba, wani abu aka ce. Shi ne ce to su masoya suna yin magana ne ba da harshen hankali ko ilimi ba, a'a harshe ne irin na hauka, an gane ko, da kuma jahilci. Dan dama ita soyayya ai hauka ce, baka ji daga cikin sunanta ba aljununu. Daga cikin sunayen soyayya tana da sunaye, almahabbatu, ko da ke sun cewa alhubbu hubbani, akwai mahabbatun kasbiya, Akwai mahabbatun wahabiyya, akwai soyayyar da kai zaka neme ta ta hanyar sallah, azumi, karatun alkur'ani, sadaka, zumunci da sauransu, dan kana so Allah ya soka. Akwai soyayyar da kuma kana gidan giya za ta gayyato ka ka dawo, kana gidajen banza soyayyar za ta biyo ka ta janyo ka. Shi yasa sufaye suke cewa laisa sha'anu an tuhibballaha bali sha'anu an yuhibbaka Allah. Ba burgewa ba ne ka ce kana son Allah, a burgewa shi Allah ya so ka. Akwai mutum da yana son Allah amma ba ruwan Allah da shi. Sai suka ce to ba yadda za a shi kuma Allah ya so ka sai ka so annabin shi. Ɗazun nan Malam Abbas Sadauki ke faɗi ke cewa wai Allah tabaraka ta'ala da annabi, wai Allah yana neman me ya ce ne? Akwai magana da ya ce yana fadanci ko? Ai yarjejeniya akai da Allah da annabi. Wallahi yarjejeniya suka yi. Allah yake ga annabi in fa an taba ni ka kare, sai ce to ni ma fa an taba ni ka kare. Wallahi haka suka yi. In an taba ni ka kare, shi yasa zaka ga duk abin da zaka yi wa Allah zai kawar da kai. Kana taba annabi zai kifar da kai. Shi kuma annabi duk abin da zaka mai zai kawar da kai. Kana taba Allah yanzu yanzu na takobin shari'a za ta hau. Haka suke tafiyar da al'amarinsu, ko kuma in ce haka yake tafiyar da al'amarinsu. A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai abu ɗaya ne. Wallahu wa rasuluhu. Shine zaka ji shehu yana cewa wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu kaza da'atul hadi ka da'ati rabbih wa tazkaruhu tazkaruhu wa musrihu faman baya al muhtara fa huwa mubayi'un li rabbi ilahil arshi zalika ashmahu kafani widadul khatmi daha Muhammadu mawaddatuhu indi min as-summi arsahu wartubatu kullil madihina kasiratun an idraki ma indi fasabqiya yarsahu. Saboda haka yan uwa zan dakata. Ni na zo maulidin ahlul faidati. Ahlul faidati mai goran faila ya waƙe su, ya ce wai ahalinta yau ko ana ka gane su ba su fake, simahumu fi wujuhihim, ku zo ku jiya. Kalli fuskar dakta, wallahi ba sai ya gaya. Wato mutane ko ba su sani ba ne, su fa yan faila sun san yan uwansu ba. Duk yadda zaka kai da wani shigowa kai ta wani wa'azi, wallahi su sun san yan uwansu. Duk abin da zaka faɗa wallahi ka faɗa, su sun san yan uwansu. A to uwa ta san ɗanta, faila ce ba ta san ƴaƴanta ba, ta san ƴaƴanta. So da ka simahumu fi wujuhihimu, ku zo ku jiya wakati da su yaka ƙaye, har yana fakhari dan sun ƙawata wurare ko ana duniya. In ka ga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri salati suna jerantuwa ku jiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan macewarsa shekaru tili ku jiya. Fadalarsu ba mu buƙatar ambatanta a nan, duba jawahiru can ka ganta ko buguya. Lakin karamunsu ba su fakewa mai bahasi, balle abokinsu, balle khadiminsu jiya. Sai ɗan kaɗan zan faɗa don zuciya ta natsu, don mai biya ya yi himma hasidi ya jiya. Su ne baradan Imamul Muntazar da ake taryansa tun zamanin farkon cikin duniya. Isa da sannu yana zowa itar da suwa a bisan tafarki madaidaici ya so su shiya. Su ne kuɗubban da Khatmul Auliya ka faɗi a cikin sahabbansa, mu mun tabbata da shiya. Zauki irin nasu ba a samai batun da ake waye ji kamshin. Saboda haka yan uwa, Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu yan faida. Kar a ɗaga hankali akan abubuwan da ake kawowa na farmaki. Shehu ya ce alfaidatu ta ummul afaq bi haulillahi wa qudratihi la yumsikuha ahadun wa la yuqifuha ahadun wa la yahbisuha shay'un la budda tamtadda al basida haisu kanat at-tijaniyya wa qad ibtala Allahu ba'd al-mashayikh wa ba'd ar-ru'asa' al-muqaddamin bi imal al-maka'id wa iza'ati ad-da'awi al-kaziba talaban li ifa'i nurillah, amma wa ya ballahu illa yutimma nura.
To da haka yan uwa mu kwantar da hankalinmu mu faila, illa dai mu tashi mu nemi ilimi. Mu samari ga malamai Allah ya bamu. Yanzu dai ka duba shekarun dakta, shekaru ne daidai da kai. Inda a ce shehin mu Sheikh Malam Ishaq Abubakar zai zo yana gaya mana kai ku daina bacci da daddare, ku dinga qiyamul laili, ku daina cin abinci da rana, ku dinga azumi, ku dinga salatul fati kullun 50,000. Sha za da Allah ku rabu da shi, ya ga ya tsufa ne kawai, ya kusa mutuwa, ya ɗauka mu, da Allah ku rabu da shi. Amma yanzu dakta ya zo ya faɗa shi, ya zaka a kaga mutum kamar ni, wallahi bari in yi. Da me yafi ni? Ai shekarun mu iri ɗaya ne. Shi yasa shehu ce kowane jinsi ya fi jin wa'azin jinsinsa. Dattijo in ya zo yana magana sai irinsa ne za su ji, amma matashi ‘yan uwansa za su ji. Saboda haka za mu kulle wannan zaman namu da na fake da Barhama mai son afuwa ne ni.
Na fake da Barhama mai san afuwa ne ni.
Na fake da Barhama mai san afuwa ne.
Eh, na fake da Barhama mai san afuwa ne ni.
Na fake da Barhama mai san afuwa ne.
Eh, na fake da Barhama mai san afuwa ne ni. Na fake da Barhama mai san afuwa ne ni.
Na fake da Barhama mai san afuwa ne.
Warai ga Aƙilu mai waƙa ɗan Aliyu miskini, na bara wajen Shehu Barhama na Tijjani, na fake da bara afuwa ne. To in an faɗuwa ne ne mai fargaba ce ne ni, domin kuwa ‘yan faida ba mai zunubi sai ni. Na fake da Barhama afuwa. Eh, ni na faɗi dai ni yanzu a cewa ni ya da nake ɗinnan mai san magana ne ni.
Na fake
Da Barhama
mai san afuwa
ne. To amma ya zuwa gausi, amma ya zuwa, amma ya zuwa, eh, amma ya zuwa gausi al'arifu rabbani. Allah kai ne Allah mai tsarkake zamani. Na
fake da Barhama mai san afuwa.
Zamani in har ya gurɓata ƙarshen dokan ƙarni, bawa daga bayanka zai zan masa sabo. A yau dai Ibrahim, lallai yau dai Ibrahim, wallahi yau dai Ibrahim al'arifu rabba, sai gausu samadani wannan da ya shirye ni. Da Barhama ne kaja alkhawlahi in yasi, alkhawlahi in Shehu alkhawlahi in yasi ke tsarkake zamani, shi Rabbu ya zaɓe shi, kowa ya sani aini. Bai san afuwa aini tun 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 na bi shi, na ƙarfafa imani, domin shi ne gausu samadani rabbani. Na Barhama mai san afuwa. E, yau ba wani sai, yau ba wani, gobe ma ba wani, jiya ma ba wani, farko ba wani, ƙarshen ba wani, a saman ba wani sai, a ƙasan ba wani sai, duniya ba wani sai, A lahira ba wani sai daɗi, ba wani sai wahala, ba wani sai rayuwa, ba wani sai mutuwa, ba wani sai Shehu Barhama a zamani. She Rabbu ya zaɓe shi, kowa ya sani aini.
Na fake da Barhama
Mai san abu. Eh, yau dai ba wani sai, wallahi ba wani sai she, farko ba wani sai, ƙarshen ba wani sai, a can ba wani, har a nan ba wani sai, a kanan ba wani sai, Zariya ba wani sai, a Bichi ba wani sai. Ai Barhama a zamani shi ne ya jibince shi min dawa zuwa hauni. San afuwa ai yamma da gabas ɗinsa duk ba wani saɓani, faida ma'abucinta Barhama na Tijjani. Ya Barhama bai san afuwa. To saba da mutan kirki ka kwaɓu da imani, saja ka zuwa khairi har ka sani rabba, ka ji tsoron mutuwa ba kai baka kuma alhini, saboda mutan kirki zai ƙarfafa mai rauni. Ya Barhama bai san afu. Ya Shehu rundunar mutan kirki, Shehu rundunar mutan kirki ya Shehu rundunar mutan kirki Barhama ka sanya. Shehu in za ka yi gwanjansu Barhama, in za ka yi gwanjan so ya Shehu, in za ka yi gwanjan su kausi to ka ga na yi kwasai kwasai, na yi kwasai kwasai, ka ga na yi kwasai kwasai, za kyauwa ne wankin birni babbar sutura gausi ka lulluɓa za har ta kai saduwa da Barhama. Wallahi saduwa da Barhama, Allah saduwa da Barhama ta samu muna gani ba ganin idanu ba. Wallahi ba ganin idanu ba, haske daga kai ba ganin idanu ba, haske daga Rabba. Na fake da Barhama bai san afuwa ne ni, na fake da Barhama bai san afuwa ne ni.
Haka qadrihi wa miqdaril azim.
Allah ya maimaita mana. A dakta, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja mana tsawon kwanakinka, Allah ya sa shekarunka su yi tsawo su yi yawa cikin lafiya da wadata da arziki da wannan irin himma da zauki, ka ci gaba da amfanar da jama'a Shehu. Allah ya ƙara masa yadda albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mahaifa kuma uwa da uba, Allah ya saka musu da alkhairi domin sun kawo mana alkhairi, sun kawo mana alkhairi. Sai dai Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma muna isar da gaisuwar mu duk jama'ar da ke nan, in an koma ga sai da muna gaishe ta baki ɗaya, da iyayenmu da shehunanmu da mukaddamai da sauran malamai baki ɗaya, muna gaida sai da kuma muna barin addu'arta. Allah ya ƙara muku lafiya. Yan uwa, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihu ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa mai hannu a aljihun shi. Duk mutumin da baka bashi ba sai aka baka ka bashi, kar ka hana shi.
Duk mutumin da ya aikata alheri ba za ka yabe shi ba, in ya kuskure kai shiru. Duk mutumin da ba za ka iya masa hanyar da zai bi taimaki rayuwarsa ba, in shi ya je ya samo hanya da kansa, kar ka je ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba, kar ka sa ƙafa ka taka shi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al muqtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.